Yawwa, gani kun ce kuna nema na.
A to likita.
Yan albarka.
A yawwa, to likita, abin da ya sa na kira ki.
Na'am.
Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki, kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
To. Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya, so biyu, so uku, insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya, ai ba matsala.
A ba damuwa.
Za dai ka biya.
In Allah ya ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list. In rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
Eh, a dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki je ki abu nan ne.
Allah baki lafiya. Eh.
Eh, za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a, ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa ba.
A'a, ai sai ka ce sahaba, ai kai da gida, kai da mai gida ne.
To.
Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma aya kuɗin abin nan.
A'a, ka dai bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba da mu.
Yau.
Kai, kaga, ni fa matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba?
Haka nake so.
An gama. Yanzu bari in je ko ɗan abu ne mai ɗan sanyi a kawo miki ki taɓa ko?
Ok, hakan ya kamata.
Eh. Ko in baki ajiyar wannan, a kai kar ki soke wani ki.
Ka kawo mana.
A kar ki ƙara wani kuɗi ke. Mun barna.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere sai ka ce masu zaman makoki.
Dai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi. Mu nema kawai.
Yawwa! Ka ce kana nan.
Zama masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah nake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta abin da ya kawo ni nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan, ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Har da ke mai buƙatar kayan ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada,
Bakuwa! Bakuwa, fito mana!
Na'am.
To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci zan ba.
Ya aka kake kira na?
A zauna mana kuma ko ai ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A baƙuwa baƙuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba a nan na kira ki. Kin san me? So ne kiki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta.
Ha, ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi. Zan yi.
A dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki, kin ga gidan nan yanzu ba kowa. Da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma, ina da aiki gaskiya.
Eh. Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da ganin za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka saba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Hada-hada, kowa na hada-hada.
Barka da aiki. Yawwa, mai adaidaita. Yawwa, da Allah mai tuna za ka kai ni. Drop.
Kana ji? Kar wallahi kar kana ji wallahi kar ka yadda ka ɗauke shi. Ka san me nake so da kai ne? Wannan wanda kake gani makaryaci ne. Menene yasa? Saboda yayi mun yi alƙawarin aure da shi fes na farko kenan. Ni wa kakata albishir zai kai dabbobin ta Saudiya. Ashe wai sai aka zo aka faɗa min amininsa shi mai wankin gidan Mai wankin gidan rara ne.
Tsaya kai ɗaya yaro. Ke mahaukaciyar ina ne?
Wani irin mahaukaciyar ina
An taɓa yaushe aka taɓa kai tinkiya Saudiya da na gaya miki zaki yadda? Ai kuma matan makaryata ne. Kai ka tsaya ka ɗauke ni ki matsa.
Kar ka yadda ka ɗauke shi na gaya ka.
Mu je mu je a radi mu je.
Kana ji malam ba na so Ya za ka yi ka rinka haka?
Wallahi Mu je mu je wallahi mu je.
Ni ba na so. Ya haka malam sauke ni sauke ni. Sauke ni ka gani, sauke ni in fita.
Shiga mu je.
Sauke ni wani irin mu shiga ka kai ni ina.
Ba kai kika siya?
Ka kai ni ina.
Yayi yayi. Yayi.
Wannan da bashi da zulumi. Borno taka ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Gaskiya dokin ƙarfe, ramin ƙarya ƙurarre ne. Baba Gana Umara Zulum, kayi na kayi na yaro, kyawun tafiya, dawowa, Zulum.
Zulum kayi naka kayi na yaro. Zulum ka iya ka huta. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiyar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mutumin kirki ne kai.
Gwamnan iyakar ƙasa, gwamnan da bai san tsoro ba, Zulum ka iya ka huta.
Najeriya tana neman irin ku, gwamnan da yake cika alkawarin da bai san tsoro ba.
Laya karkara, kula da lafiya, taimakawa marayu, matasa, masakai, harkar tsaro, inganta ayyuka, kula da jama'ar da ake mulka, sanin ya kamata, ilimi, ƙwarewa, gogewa, tuna baya, zamantakewa. Alhaji Babagana Umara Zulum, gwamnan gwamnonin Afirka, gwamnan gwamnonin Najeriya, gwamnan iyakar ƙasa, ka iya ka huta, hannu ya saba, ƙafa ta saba, kyan tafiya dawowa jar ƙasa ta bayan ɗaki, kowa ya ganka sai ya tuna Allah. Baba Gana, wannan saƙo ne na musamman daga Honorable Commissioner na jin daɗin matasa da walwalar jama'ar jihar Borno, Honorable Alhaji Malam Buba Saina Zulum, amanar Saina Buba.
A doki tambura mata kiɗi shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambarin mata. A doki tambura mata kiɗi shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambarin mata. A doki tambura mata kiɗi shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambarin mata.
Mata akwai daraja, in babu ku babu mu. Lallai akwai amana, ga kili shiga mata. A doki tambura mata kili shiga riga mata. Sai da kuwa ke rayuwa ni ban barin mata. A doki tambura mata kili